Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shiri ne da ka iya leƙawa lungu da saƙo domin zaƙulo maku 'yan takarkaru waɗanda ke neman takara, walau tun daga takarar shugaban ƙasa zuwa takarar gwamna zuwa takarkaru na 'yan majalisu da kuma sanatoci. Shiri ne wanda Hausa Bakwai TV ta kawo muku domin ganin yadda ƙwararru ko fitattu za su taka rawa da irin gudunmuwarsu a bisa ga lamuran gudanarwa na harkokin zaɓe. Ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu muna tare da Dr. Muhammad Barau Tanimu, wanda ƙwararre ne a cikin harkokin kula da al'umma a nahiyar Najeriya, wanda yakan ba da gudunmawa musamman a shirye-shiryen da muke da su a wannan tasha mai albarka. Dakta, ko kuma in ce Excellency, kuma shine ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar Accord Party wanda yake a nahiyar Najeriya a jihar Katsina, wanda kuma shine zakaran gwajin dafi na babbar ƙungiya ko kuma gidauniya ta Foundation Island Survive Foundation wanda take a nan cikin jihar Katsina. Excellency, barka da zuwa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To ba tare da bata lokaci ba, masu kallon mu za su ji irin kudure-kuduren da kake da su musamman na wato tsayawa takararka a jam'iyyar Accord na takara ta gwamnan jihar Katsina a wannan jam'iyya a wannan karo na 2023.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kafin maganan kudurori, ina so in dan tambihi game da wanda suka san mu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, an fi sanin mu da harka ta foundation wanda ya shafi tallafi da muke na marayu da gajiyayyu, kuma a kan shi aka san mu. Asali ma yawancin mutane ba su san muna harkar siyasa ba kusan sai daga fitowar mu takarkarun nan. To ba kuma siyasa ke ba ma yi ba, amma dai muna yin ta bayan fage. A lokacin muna ganin kamar shiga cikin harkar dumu-dumu ba a buƙata haka, sai dai muna ba da shawarwari kuma muna bibiyan al'amura. Amma kusan makasudin shiga harkar siyasa shine bayan mun yi dogon nazari, muka ga yadda al'amura suke tafiya, yadda al'amura ba su gyaruwa, kullum sai ƙara baya-baya ake. To muka ga cewa gaskiya tsayawa waje a dinga ba da shawara ba zai wadatar ba. To yana cikin dalilan da muka shiga harkar ta siyasa. Kuma abin da muka so mu assasa bai wuce mu ga cewa an samu ingantaccen shugabanci wanda yake cike da adalci a cikin al'amuran gudanarwa. Kuma tunaninmu haka, jihar Katsina Allah ya mana martaba da masu ilimi, masu tunani, wanda bai kamata a ce ana ƙirga jihar Katsina cikin wanda suke da matsaloli ta harkar gudanarwa ta jiha ba. Saboda haka mun zo da ƙudurin mu kawo gyara, mu kawo canji akan wannan al'amura, mu tabbatar cewa an yi ƙoƙari an bi processes ko kuma an bi hanyoyi wanda za su gyara hanyoyi da ɗabi'u na yadda ake samun shugabanni, da kuma za a ga cewa an asa shugabanci wanda yake cike da adalci, wanda za a yi ƙoƙari a ga shugabanni za su riƙe gaskiya, su riƙe amana, su dinga ƙoƙarin yin hukunci inda ya kamata, sa'ilin nan kuma su ga cewa an ba kowa haƙƙin shi, duk abin da ya kamata a sa, a sa shi a ta shi. To wannan shine zuwan mu ta zuwa harkar siyasa.
To duba da yadda gwamnati, musamman ta wannan jiha da kake so ka mulka, take ta faɗi tashi na ganin cewa babu kuɗi a wannan mulki, ya kake ganin za ka iya gudanar da al'amura bayan babu kuɗi?
To a Babu kuɗi, haka ne, babu isassun kuɗi, amma ba a ce babu kuɗi ba. Yauwa, babu isassun kuɗi wanda duk bukatun da ake gwamnati take shi za ta iya bayarwa, amma kuma akwai kuɗaɗen da za a iya aiwatar da wasu abubuwa masu muhimmanci wanda su suka fi tasiri. Ko yanzu ƙalubalen da muke da shi na farko shine abin da ya shafi kuɗaɗen da suke shigowa cikin gwamnati. Yawanci akwai 'yan da 'yan budgeting ke cewa da capital expenditure da recurrent expenditure. Abin da yake daban takaici shine kuɗaɗen gudanarwa a cikin gwamnati ko da wani lokaci sun fi rinjaye fiye da abubuwan da ake aiwatarwa na ayyuka. To wannan yana daga cikin tunanin abubuwan da ya kamata mu haska. Kullum muna tunanin ya kamata a rage wasu ɗawainiya na gwamnati wanda ba su zama wajibi ba, domin a samu wasu aiwatar da wasu ayyuka masu muhimmanci. Kuma ƙoƙarin hanyar shigowa ta kuɗaɗe, za a yi ƙoƙari a bunƙasa su ta hanyar tabbatar da cewa an gyara masana'antunmu da guraren da kuɗaɗen shigowa za su inganta. Sannan a yi ƙoƙari a doɗa kafafe wanda ake samun ɓaraka, wanda ake, zan iya cewa ana wasting ko kuma ana asara ta kuɗaɗe na gwamnati. To wannan yana daga cikin plan ɗinmu da kuma hikimomi da muke so in an samu dama, in Allah ya yarda, aiwatar da su.
To duba da jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi waɗanda suke cikin ibtila'i na 'yan ta'adda da yawa, talakawa sun shiga halin ya za a yi ko kuma halin ha'ula'i, musamman akan wato su kansu 'yan ta'adda. Ta wace hanya ko kuma tsarinka na ganin cewa wannan abu ya kau, wani irin ƙuduri ko kuma wace irin magana za ka yi ma mutane musamman akan shi kan shi matsalar tsaro?
To matsalar tsaro a kullum muna hangenta ta hanya guda uku. Hanya ta farko dai shine muna son mu sake niyya, mu kyautata niyya tukuna ta aiwatar da ayyuka. Saboda a fahimtar mu akwai buƙata a sake kyakkyawan niyya ta yadda za a yi nazari a ga kuma an yi maganin abun nan. Saboda a tunaninmu niyya gaskiya tana gaba da komi a cikin harkar siyasa. Ba ma harkar siyasa ba, duk wani abu da ka sa himma yi, in dai ana son a samu nasara, ya kamata a ce an samu kyakkyawan niyya. Wato ina nufin genuine intention a turanci. Sannan abu na biyu shine za mu duba hanyoyin da ake cewa ana kashe kuɗaɗe, wanda a iya tunaninmu in aka duba hanyoyin da ake cewa ana kashe kuɗaɗen da yawan kuɗaɗen da ake kashewa, to muna ganin gaskiya in dai ana sa su inda ya kamata, to ya kamata a ce an samu tasiri a samun sauƙi. Sai hanya ta uku wanda muke ƙoƙarin a bijiro da wasu sabbin dabaru da hikimomi. Tunda dai kayayyakin yaƙin nan an ce an saye su, in dai gaskiya ne an saye su, sai a gaya me yasa ba amfani da su. To sabbin dabaru dai ta kowace hanya, ta hanyar technology da ta hanyar information, wato ba da bayanai na sirri da sauransu. Sannan kuma akwai hanyoyi wanda ya kamata mu inganta hanyoyin tsaronmu, ba ta hanyar kawai sauraron ko sojoji da 'yan sanda su yi haka ba, tun daga abin da ya shafi information da kuma kasancewa mun zama 'yan uwan junanmu, wanda abun da zai cutar da mu, ya muga cewa mun fara wani tunani na reorientation na mutane, wato a sake musu alƙibla, su sake tunani game da yanayin da rayuwa take, su san meye gwamnati, su san meye wani nauyi suke da shi akan gwamnati domin su ba da haƙoƙinsu. Sannan akwai wasu sabbin dabaru wanda ya kamata a koma in aka tuna da lokacin da muke zaman lafiya a cikin ƙasar nan, ai akwai wasu hikimomi da aka yi amfani da su. Da an yi amfani da hakimai da dagatai da masu unguwanni da limamai so da yawa domin a samu wasu bayanai ko kuma a samu bayani akan wanda ya zo a matsayin shi na bako. Duk waɗannan hanyoyin ina ganin sai an waiwaye su a ga ya za a inganta su domin su taimaka mana. Sannan akwai yaran matasa wanda suna shirye suke su ba da gudunmawa a cikin harkar nan. A kwana-kwanan nan na ga wasu jihohi, har jihata tana ciki, ta ɗauki zumman ƙoƙarin a samu waɗanda suke shirye su koyi aiki irin na ba da tsaro, wanda wannan shi ma abin alfahari ne, wanda ina ganin an zo za a ƙara inganta wannan hanyoyi insha Allah.
Masana sun ce yara su ne manyan gobe, don da su ake fara zama mutum. A halin yanzu ɗalibai suna wato rashi, ko kuma in ce ba sa samun ingantaccen ilimi ta fuskar wannan tafiyar.
Me ya ƙudurinka musamman kan ilimi wanda yake tun daga matakin farko har ya zuwa sama?
Kamar yadda ce, mataki na farko wanda ya kamata a ɗauka shine duk abin da ake nema a rayuwa, abin da ya shafi ilimi ne, tattalin arziki ne, harkar noma ce, duka wayannan abubuwan ba za su inganta ba, ba za su ɗabbaka ba sai an samu zaman lafiya. Saboda haka abin da za mu fara fuskanta, gaskiyar magana, shine ya za a yi mu samu dawwammamin zaman lafiya. Kuma za mu bi duk hanyoyin da ya kamata, ta hanyoyin addu'o'i ne, ta hanyoyin dabaru ne, ta hanyoyin wasu sabbin hikimomi ne. Insha Allah za a ga yadda za a samu zaman lafiya. Idan aka samu zaman lafiya, abin da muke fata shine shi al'amarin arziki na Allah ne. To sai mu ci gaba da roƙon Allah, mu kuma mu nemi gafarar laifuffukan mu, sannan mu zo mu sake tayari kamar yadda na ce, mu sake tunani na jama'a. Muna nan da wani program wanda nan gaba za mu ƙara cikakken bayani akan shi in mun samu dama, wanda muke tunanin ɗan aro daga cikin hikimomin da magabata suka yi a tun irin lokacin da ake su maganar National Conference na a Najeriya. Mu duba wasu abubuwa da masu hikimar mu suka yi bayanai da su da kansu. Amma muna da zumman yin wasu programs kamar guda uku wanda suka shafi RRR, kamar yadda na taɓa wani zama da muka yi cewa a fara tunanin reorientation, a sake kiblan mutane kuma duka, both political da social, a ga cewa mutane sun gano tayyarinsu, sun san ina suka nufa, sun san haƙoƙinsu a kan ƙasa. Sannan abin da ya shafi na renovation wanda zai shafi tattalin waɗannan ma'aikatu da masana'antu da suka yi ƙasa. Ta wannan hanyar ne za mu yi boosting a hanyoyin ayyukan yi. Ta wannan hanyar ne kuma matasa za su samu abubuwan yi.
Ikon Allah. Da yawa mata sukan ce su ne ƙashin baya wajen kaɗa ƙuri'a, amma kash, a jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihar da mata suka samu ibtila'i, musamman ta ɓangaren rashin tsaro da rasa rayukan mazajensu. Wato akwai yawancin mata da ke zaune a ƙasa. Wane ƙuduri gare ku ga kan tsarin taimaka ma mata?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ta ma da mission ɗinta ya ta'allaka ne akan abu biyu masu muhimmanci: ya za a yaƙi talauci, ya za a yaƙi rashin ayyukan yi ga matasa kuma da sauran jama'a. Cikin hikimomin da muke da su na ƙoƙarin kawo sauƙi a cikin harkar talauci, mun yi wasu programs da dama wanda a yanzu hanyoyin da gwamnati za ta bi da wasu 'yan kuɗi kalilan za ta iya yi. Ta hanyar me? Mun yi wasu programs da ya shafi ba da tallafi na masu ƙananan jarika. A yanzu da ake ciki, akwai mai sana'ar da 10,000 ta ishe ta ta yi hidima da yawa. Ko da tana da ɗauke da yara da suka kai biyar, shin za ta iya ƙoƙarin za ta shirya da su? Su mata suna da tattali. Saboda haka da mun zo za mu fuskanci hanyoyin da za a tabbatar da mata sun samu ayyukan yi, saboda su suka fi zama vulnerable, su aka fi kwararwa in dai tafiya ce. Yanzu so da yawa za ka ji an ce namiji ya gudu ya bar 'ya'yan shi, ya bar matar shi, amma da wuya ka ji an ce mace ta gudu ta bar 'ya'yanta. So dole a mai da hankali akan hidimomin mata don a tabbatar cewa ta hanyar su ne ma za a ga cewa an ingantar da economy din da ake magana domin tattalin arziki ya dawo cikin ƙasa.
Da yawan matasa sun durƙushe, ma'ana waɗansu ma ba su san ina za su bi ba ko kuma me za su yi a wannan rayuwa. Ta fuskar matasa, menene ƙudurin wannan tafiya taka?
To, ƙudurinmu shine tuntuɓa da waiwayo da darajar masana'antunmu, masana'antu da waɗanda suke na bayar da abubuwa kamar suna taki da sauransu. Sannan kuma wannan ma'aikatu wanda suke koyar da sana'o'i, that is kamar skill acquisition centers, za mu yi ƙoƙarin a ga an yi reviving nasu, wanda suke aiki a tabbatar an samu isasshen jari da yaro idan ya gama koyon sana'a to yana da jarin da zai. Don matsalar da akan duka samu kwanaki shine gashi za a yi training yaro, a bashi certificate, ya iya buɗe, ya iya gyaran kyaure, ya iya gyaran window, ya iya sanin buɗe gyaran mota ko wani abu, amma sai ya kasance in an gama baya da jarin da zai yi. To kaga wannan kusan an buɗe hanyar ma mutum ya samu sana'a da in ya rasa abin da zai shiga wata harka wadda ba mai kyau ba. To za a yi ƙoƙari an inganta wayannan wurare, sannan kuma in sun gama sun yi training, ya zama na ce akwai wani dan jari da za a tanada yadda za a tabbatar da mutum ya iya sana'a, kuma in ya gama ga abin da zai ci gaba da yi. Ta wannan hanyar insha Allah matasa za su samu ayyukan yi kuma.
To Excellency, wannan tasha ta shafi duk duniya.
Musamman Afirka, kusan ƙasa 54 da ma ƙasashe makwabta da Afirka sukan kalli wannan tasha. Menene kiranka ga ɗan Najeriya mazauni Katsina a ko'ina yake?
To, a maganan da kai ta damuwa ta abin da ya shafi ma Afirka gaba ɗaya, da ita zan fara, saboda gaskiyar magana shine Africans, wato 'yan Afirka gaba ɗaya, ya kamata mu zo mu sake tunani, mu sake alƙibla. Yanayin da al'amura suke faruwa, mun sani Western world yadda suka ɗauke mu. To in ba mu sannu ba, za mu koma can wancan shekaru baya na bauta. Har ga Allah, ya kamata mutane mu dawo cikin hankalinmu. Afirka nan tamu ce, Najeriya nan tamu ce, jihar Katsina nan tamu ce. Dole kowa ya zumma ya ga ya ba da gudunmuwar shi daidai gwargwado inda ƙarfin shi ake. Idan local government ne kake ba da gudunmuwa, ka ba da. In jiha ce, ka ga yadda za ka yi ka ba da. In ƙasa ce gaba ɗaya, ka baya. Wanda suka da abun faɗa akan Afirka gaba ɗaya, ya kamata a ce an samu wani tsari wanda za mu fuskanci mafita wa kanmu. In ba haka ba, gaskiya za mu koma yanayi da ake ciki na bauta wanda yake da wanda ba mu fatan Allah ya dawo mana da wannan lokaci.
To a ƙarshe, Excellency, kana da shawara ko kira ga 'yan takarkaru takwarorinka?
To, abin da zan ba da shawara ga 'yan siyasa gaba ɗaya, da masu takara da wanda ma ba sa takara, shine gaskiyar magana shine lokaci yayi wanda za mu haɗa kai a ga cewa inda ana so a ceto jiha ko ƙasa, to abin da ya kamata a duba 'yan takarkaru wanda suka cancanta. Idan ka auna ka ga tsakanin kai da ɗan takara ɗaya akwai buƙata na a ceci jiha, to ya kamata a ringa haƙuri, kada a maida siyasa da gaba, kada a maida ta jari hujja, to a ringa barin dama. Sannan kuma muna kira ga jama'a cewa hanyoyin da ake kamfen ɗin nan na wulakance-wulakance da sauransu, ya kamata ce zamani ya yi mun rage kanmu wannan ɗawainiyoyi, kuma a rage asarori na dukiya da rayuwa, don saboda a ce mutum yana targeting sai ya zama shugaba.
Dakta, me za ka ce ma Hausa Bakwai TV da ta ziyarce ka domin jin menene kake ce?
Hausa Bakwai muna godiya gare su kwarai-kwarai da gaske, saboda suna ɗaya daga cikin gidajen jaridu da suke mai da hankali akan zakulo mutanen da za su faɗi maganganunsu ba tare da an masu wani tarnaki ba. Tarnaki kuwa akwai jaridu da yawa wanda in ka nemi ma a zama, to daga ƙarshe ko dai a ƙa'ije maka ga abubuwan da ya kamata kai, amma wannan ana ba mu dama mu faɗi daidai gwargwado ra'ayinmu ba tare da tsangwama ba. Kuma muna fatan Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta mai albarka.
To mun gode, Excellency. To masu kallon mu, His Excellency kenan, Dr. Muhammad Bara'u Tanimu, wanda gwani ne kuma jajirtacce kan wato gidauniyar Island Survive Foundation a birnin jihar Katsina Dukku ta Dukku ɗakin kara a nahiyar Najeriya. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dakatar da wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin, ko kuma ku ji mu da wani ɗan takaran, ko kuma ku ji mu da Excellency Dr. Muhammad Bara'u Tanimu. A madadin dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Misbahu Abubakar nake cewa ku huta lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma da
Nishaɗantarwa na tashar gadaban mane. In dai kun gano, ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku.